Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Muradin Zuciya, inda a yau muke ɗauke ne da wani ƙayataccen littafin mai taken Matar Nasir, wanda Aisha Alto ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa domin jin darussan da ke cikinsa. Sunana Zainab Mai Agogo. Mai sauraro, biyo ni mu je Kanon Dabo kuma mu sauka a ƙaramar hukumar Bichi, inda muka hango wata yarinya yar kimanin shekaru 7 durƙushe a gaban makara da gawa a ciki. An shirya ta tsaf cikin likkafani, tana ta famar rusar kuka mai tsumma zuciyar dukkan wani mai imani, tana faɗin, "Umma, umma ta, ki tashi, ki tashi ki yi min magana don Allah, na san kina ji na umma, ki ce su warware miki abin da suka naɗe miki jiki da shi. Umma ta, don Allah umma ta, ki tashi kin ji?" Ta faɗa da ƙarfi tana kuka sosai tare da girgiza ta lokaci ɗaya, tana ƙoƙarin yaye likkafanin da ke lulluɓe a jikinta. Da sauri wata mata daga cikin matan da ke zaune a ɗakin ta miƙe ta kamo ta jikinta tana matsar ƙwallar tausayinta. Take faɗin, "Ki yi haƙuri Jalila, umman ki ta tafi. Addu'a shine kawai abin da tafi buƙata a yanzu daga gare ki, kin ji?" Ta faɗa tana rungume ta a jikinta tana shafa bayanta alamar lallashi. Wata irin zabura ta sake yi, ta rarrafa ta koma gaban gawar, ta ƙura mata ido ƙir kamar mai nazarin wani abu a jikinta. Can kuma sai ta juya tana kallon wannan matar tana girgiza kai ta ce, "A'a maman Sa'ade, ni na san ummata tana nan, babu inda za ta iya tafiya ta bar ni." Ta faɗa a hankali tana gyaɗa mata kai cike da tabbatarwa, kafin ta sake dukawa akan gawar a hankali tana faɗin, "Ummata ki tashi kin ji, ai na san barci kike yi, an jima kaɗan za ki tashi ki yi min wasa da tatsuniya. Kuma kin ce dama za ki kai ni Gwarzo gidan kawu don in ga yaya Nasir. Umma ki tashi, dan Allah ki tashi mu tafi kin ji." Ta faɗa a hankali tana ƙara girgiza ta da ƙarfi. Ganin bata motsa ba yasa ta sake sakin wani marayan kuka tana girgiza makarar. Gaba ɗaya matan da ke ɗakin sai da suka hau sharar ƙwallar tausayinta. Tare da ya durƙushe tana kallon gawar kafin ta koma can gefe guda ta manne da jikin bango gwanin tausayi, ta saki wani marayan kuka tana kiran, "Ummata, ummata, dan Allah ki tashi mu tafi. Ummata, ga kawun Gwarzo da Hajja sun zo tun ɗazu, amma kina ta faman barci, ki tashi mu tafi, kar su tafi su bar mu." Ta ƙarasa faɗa haɗi da tura kanta a tsakanin cinyoyinta tana gunjin kuka. Mazaje ne guda biyar suka shigo cikin ɗakin domin fita da gawar waje a sallace ta don a sada ta da gidanta na gaskiya. Matan da ke ɗakin duka suka miƙe tsaye suna salati da yi mata addu'ar fatan dacewa. Jalila na ɗagowa ta ga za a ɗauki makarar da ummanta ke ciki, ta miƙe a zabure da mugun gudu ta matsa gabansu tana faɗin, "Ina za ku kai min ummata? Don Allah kar ku fitar min da ita, ku bari ta tashi mu tafi tare da ita." Ta faɗa tana riƙo babbar rigar mutumin da ya tsugunna domin ɗaukar makarar, tana ƙoƙarin janye shi take faɗin, "Kawu, ina za ku kai min ummata? Ku bar min ita, barci take yi, za ta tashi anjima." Riko ta wata mata da ke zaune a gefe ta yi tun ɗazu, tana matsar kwalla, tana girgiza mata kai, ta kankame ta tsamtsam a jikinta, ta rushe da kukan ita ma tana faɗin, "Allah ya ji kanki Hajara, Allah ya sa kin huta, halinki na gari ya biki." Wata zabura Jalila ta sake yi za ta miƙe, matar ta sake riƙota ta ƙanƙame ta tana girgiza mata kai, don kuka ya ci ƙarfinta, ta kasa furta komai. Ɗagowa ta yi daga jikinta, hawaye na zuba daga cikin idanuwanta ta ce, "Yanzu shikenan Hajja, ina gani za su tafi da ummata, ba san inda za su kai min ita ba fa." Ta faɗa a hankali tana zamewa ƙasa, ta kwanta, hawaye na bin gefe da gefen idanuwanta yana gangarawa cikin kunnenta. Ɗago ta Hajja ta yi, ta ɗora ta a jikinta, ta rungume ta tana share mata hawayen fuskarta. Bude idanuwanta ta yi ta tsira mata ido tana kallonta kafin ta zame ƙasa ta zauna tana faɗin, "Hajja, ni ma to tashi ki kai ni, zan bi su inda suka tafi kai ummata," ta faɗa tare da jan hannunta alamar ta miƙe tsaye su tafi. Tana kallonta hawaye na ƙara kwararo mata ta ce, "Za mu je Jalila, ko yau ko an jima, yanzu mu ma jiranta muke yi. Ummanki ba ta yi sauri ba, haka mu ma ba mu jinkiri ba, za mu tafi." Ta kiɗa mata kai tana share hawayen fuskarta ta ce, "To Hajja, mu tafi mu same ta kawai." Ta faɗa a hankali tare da lafewa a jikinta tana sauke ajiyar zuciyar kukan da ta sha tana sauke numfarfashi.
Har aka dawo daga kai Umma, Jalila na ta gunjin kuka, ta ƙi yarda kuma ta ci komai sai kuka. Dangin babanta duk sun damu, kowa sai zuwa yake yana lallashinta, amma ta ƙi yarda ta saka wani abu a cikin bakinta, sai kuka take. Tuni har kanta ya fara ciwo, zazzaɓi ya rufe ta, idanuwanta duk sun canja launi, lokaci ɗaya kuma sun kumbura. Muryarta ta disashe, ko ta yi magana ba a jinta sosai. Har zuwa dare gidan yana cike da mutane, makota da 'yan uwa sai shigowa suke yi. Gaba ɗaya dangin babanta da dangin ummanta sun cika gidan. Tana lafa a jikin Hajja, domin duk cikin dangin ummanta ta fi shakuwa da Hajja matar kawu Ibrahim wanda suke zaune a garin Gwarzo. Duk da Jalila ta kasance yarinya mai tsananin surutu da hayaniya, amma kuma ba a ko'ina take yi ba. Hajja ta miƙar da ita tsaye tana faɗin, "Kin ga Jalila, tashi mu je na wanke miki baki, ki yi alwala ki yi sallah, sai ki zo ki ci abinci, kada yunwa ta yi miki illa." Make kafaɗa Jalila ta yi tana faɗin, "A'a Hajjo, ki bar ni na kwanta a jikinki, idan na miƙe tsaye jiri nake ji." Shafa kumatunta Hajja ta yi ta ce, "A'a, tashi mu je ki wanke baki, ki yi alwala ki yi sallah, sai ki yi wa ummanki addu'a, kin ji ko?" Jalila ta yi shiru ta ƙi magana, sai Hajja ta miƙe tana faɗin, "To shikenan, zan gaya wa Nasir ya fasa auren naki tunda ba kya jin magana." Jin haka ya sa Jalila ta miƙe da sauri tana faɗin, "A'a Hajjo, kar ki gaya mai haka, mu je in yi alwala na yi sallah, kada ya Nasir ya fasa aure na." Ta faɗa har da hawayenta, cike da murmushi Hajja ta riƙe hannuwanta suka fice daga ɗakin, ana bin su da kallo. Wasu na dariyar ƙuruciyar Jalila domin komai take da an ce mata Nasir zai fara aurenta yanzu nan za ta shiga taitayinta. Duk wanda ya san Jalila to ya san cewa ita ɗin matar Nasir ce. Ko cikin sa'anninta babu wanda bai san Jalila matar Nasir ba, ko abu aka yi mata sai ta ce yanzu nan za ta kira ya Nasir mijinta daga Gwarzo ya zo ya rama mata. Kowa na dariyar ƙuruciyarta, gani kawai ake jininsu ne ya haɗu da Nasir ɗin, shi yasa take ganin ba ta da miji kamar shi. Hajja da kanta ta wanke mata baki, ta taimaka mata ta yi alwala, suka koma ɗaki, ta saka mata hijabi. Ganin tana neman faɗuwa yasa ta zaunar da ita, ta ce ta yi a zaune. Tana cikin yin sallar ne Nasir da ƙanin Nura suka yi sallama suka shigo cikin gidan. A waje suka tsaya suka gama gaisawa da mutanen da ke tsakar gida kafin su yi sallama ɗakin Umma, wato Hajara mahaifiyar Jalila. Matan baffannin Jalila ne suka amsa, har ƙasa suka duka suna gaishe su tare da yi musu gaisuwa kafin su miƙe. Nasir da baya son cire takalmin da ke sanye a kafarsa, sau ciki ne baƙaƙe, amma saboda Hajjan tana daga can ƙwarya hakan yasa ya saɓule takalmin ya ƙaraso cikin ɗakin. Nura ƙaninsa yana bin sa da kallo cike da sha'awa. Nasir Ibrahim Gwarzo matashin saurayi ne kuma ɗan kwalisa. A shekarunsa na haihuwa yana shekara 20 ne, amma kwakwalwarsa da kuma hikimarsa sun zarce shekarunsa. Nasir yana da tarin baiwa da haiba wanda Allah ya yi masa. Duk garin Gwarzo da kewayenta matasa suna alfahari da shi, suna kuma ƙoƙarin bawa 'ya'yansu misali da shi. Yana da tarin ilimin addini kuma mai son karatun boko ne sosai. Cikakken ɗan kwalisa ne mai aji da matuƙar ji da kai. Yarari ga kyau da zati domin fari ne kuma dogo. Duk da ƙananan shekarunsa yana da wani kwarjini da haiba wanda ko manyan maza suna jinjina wa baiwarsa. Kaf garin Gwarzo babu wanda bai san Nasir ɗan kwalisa ba, gashi da tsafta kamar mene, dan ƙarya ne ka gan shi cikin ƙazanta. Kullum zaka gan shi tsaf kamar ba daga Gwarzo ya fito ba. Uwa uba kuma yadda turanci ya zauna sosai a cikin bakinsa kamar ba makarantar sakandaren mazan nan ta Gwarzo ya kammala ba. Gaban Hajji ya zauna lokaci ɗaya yana tankwashe kafa bayan ya kakkaɓe inda zai zauna da ƙaramin hankacif ɗin da ke hannunsa. Murmushi Hajji ta saki domin in dai Nasir ne ta fi kowa saninsa, baya shiri da ƙazanta. Kusa da shi Nura ya zauna yana faɗin, "Ina wuni Hajjanmu, ya ƙarin haƙurin Gwaggo Hajara, Allah ya ji kanta, Allah kuma ya yi mata rahama." Da Amin Hajji take amsawa tana faɗin, "Yanzu nake zancen ku a cikin raina, nace tunda muka zo ban ƙara ganin ku ba." Nura ya ce, "Wallahi muna waje ne wajen su baba malam, sai yanzu mutane suka yi sauƙi." Kallon Jalila yake yi da take sallah, ya riƙe baki yana kallonta kafin ya kalli Hajja yana faɗin, "Hajja, kina ganin abin da nake gani kuwa?" Harara ta zabga mai kafin ta ce, "Ina gani, ina ruwanka da ita?" Ƙaramin tsaki Nasir ya ja kafin ya ce, "Dalla yi wa mutane shiru, ya ƙi bari na ma na yi wa Hajja gaisuwa." Ya faɗa yana zube masa limsassun idanuwansa, baki ya tura yana faɗin, "Kai Hajja, sallah fa take yi a zaune." Da kowa ta yi mai tana faɗin, "Ka gana ka nan, ko tausayi babu, mahaifiyarta ta rasa fa, amma ka zo kana damunta da magana.
Kama bakinsa ya yi ya ja gefe yana ƙunƙuni. Hajji ta kalli Nasir tana faɗin, "Nasiru, ya ƙarin haƙurinmu?" Kai ya rausayar ya ce, "Haƙuri namu ne duka hajjanmu. Allah ya ji kan Gwaggo da rahama, ya sa tana cikin kyakkyawan matsayi." Ita da Nura suka amsa da amin amin. Shiru ya biyo baya. Daidai lokacin da Jalila ta sallame sallah ta waigo tana share kwalla. Cikin tausayinta Hajji ta ce, "Kin idar da sallar?" Kai ta gyaɗa. Kwanon abincin da ke gefe ta jawo tana faɗin, "Maza ki cinye shi tas ko za ki ji ƙarfin jikinki." Bata fuska ta yi tana bin shinkafa da waken da ke cikin kwanon da kallo. Dariya ce ta kama Nura, ya kanne yana faɗin, "Jalila, ya haƙuri?" Ta ɗago idanuwanta cike da ƙwalla za ta yi magana, sai kuma kuka ya ƙwace mata. Baki Nura ya riƙe yana faɗin, "Kai yarinyar nan, kin cika shagwaba, to me kuma abun kuka?" Hararsa ta yi cikin kuka ta ce, "Eh ɗin, ina ruwanka da ni? Umma ta face aka tafi min da ita, ba dole na yi kuka ba?" Yar dariya ya yi kafin ya ce, "Haka ne fa, to ki yi haƙuri, ki yi ta yi mata addu'a, kin ji ko Jalila ta?" Harara ta sakar mai kafin ta ce, "Allah ya tsare ni, ni ba Jalilarka ba ce, ni matar ya Nasir ce, ko ya Nasir?" Ta faɗa tana ƙure shi da ido. Murmushi ya saki yana faɗin, "Haka ne, ƙyale shi, shi ma ya san Jalila ta Nasir ce insha Allahu." Baki ya washe tana wa Nura gwalo, haushi ya kama shi ya tura baki yana faɗin, "Gafara can, ki ba mutane waje, shi ya Nasir ɗin aka ce miki sanki yake yi, me zai yi da ‘yar ƙauye, ƙauyen ma na garin Bichi?" Ya faɗa don ya tura mata haushi. Baki ta taɓe ta saki kuka. Hajja ta ce, "Kai Nura, ka fita daga idona, ba na son shashanci, gidan mutuwa ne fa, me yasa kai a ko'ina sai ka nuna halinka?" Ɓata rai yayi yana faɗin, "Ki haƙuri hajjanmu." Ranta ɓaci ta ce, "Ba na son ka ƙara ce mata haka, Jalila matar Nasir ce insha Allah." Jin haka yasa ta washe baki tana kuka tana dariya. Nasir dai kallonta kawai yake yi, a ransa yana jinjina wa ƙuruciya dangin hauka. Kin cin abincin ta yi, sai da Nasir ya ce, "Kina so na ce na fasa auren naki ne?" Da sauri ta girgiza kai, cikin taushin murya ya ce, "To in kina so na aure ki ki zama matar Nasir da gaske, ki ci abincin nan, kin ji my wife?" Jin haka yasa ta sunne kai tana dariya. Duk da bata gane kalmarsa ta ƙarshe ba, amma ta san kalaman soyayya ne. Nura kam sai kunshe dariyarsa yake yi, ganin tana cin abincin ne kamar bata so, yasa ya ƙarasa gabanta ya ɗauki cokali ya shiga bata, nan ta buɗe baki tana karɓa cike da farin ciki. Kowa a ɗakin yana bin su da kallo, wasu ma dariya suke yi, wasu kuma suna fatan Allah ya tabbatar da abin. Kamar dai yadda Hajja take kallon su cike da soyayya. Sai da ta ƙoshi kana ya ƙyale ta ya bata ruwa ta sha. Kan cinyarsa ta ɗora kanta sai barci. Sai da barcin ta yi nisa kana ya zame ta ya maida kanta bisa cinyar Hajja. Suka musu sallama suka koma ɗakin ƙofar gida inda za su kwana, domin su da su koma garin Gwarzo sai an yi bakwai. Haka aka ci gaba da karɓar gaisuwa har ranar addu'ar bakwai. Tun safe aka kammala addu'a, tuni har jama'a baƙi na nesa da na kusa sun fara watsewa. Wajen ƙarfe 2 na rana sai ga Alhaji Badamasi Canji nan ya zo gaisuwa. Alhaji Badamasi Canji asalinsa ɗan garin Gwarzo ne, na iyayensa suka haife shi. Sana'a ce ta shigar da shi Kano, ashe a nan arzikinsa yake. Har ya samu alheri sosai ya zama silar arzikinsa. Ya yi gida a can cikin garin Kano. Matarsa ɗaya har da 'ya'ya huɗu, mata uku, namiji ɗaya. Tun yana Gwarzo yakan ba da kuɗi a noma masa gonar da ya gada wajen mahaifinsa, kuma ba kowa ke kular masa da gonar ba sai Malam Ibrahim Gwarzo, mahaifin Nasir kenan, kuma yana sai da taki wanda shi Alhaji Badamasin ke mai hanya ana shiga da shi garin Kano. Taimako daidai gwargwado Alhaji yana yi musu, suna da kyakkyawar alaƙa da zumunci mai girma. Direban sa ne ya kawo shi, ya zo lokacin da suke dab da tafiya Gwarzo, inda Hajja ta roƙi alfarma wajen mahaifin Jalila akan ya ba su riƙon Jalila kafin ya yi wani auren. Da farko ya so ya yi gaddama, sai 'yan uwansa suka aminta, tunda Jalilan tana son bin Hajja. Haka ya sa ya amince, amma da sharaɗin idan ya yi aure zai karɓo 'yarsa. Kowa ya amince da hakan. Nasir dai bai so haka ba, domin ya san komawar Jalila Gwarzo wani yanki ne na takurarsa. Allah ma ya taimake shi ya samu admission a BUK, tunda har ya zana JAMB kuma ya ci. Ta hannun Alhaji Badamasi, wanda shi da kansa ya nema mai makarantar tare da babban yaronsa Jabir. Yana bala'in son Nasir sosai kuma ya yaba da hazaƙarsa, shi yasa yake da burin ya taimaka masa ya yi karatu ko don ya zama wani abu. Shi ma Nasir ɗin boko tana ransa, domin yana da burin ya ga ya zama ma'aikacin banki, ya gan shi zaune kan kujera ya sanya suit yana juyi ga AC ta ko'ina. Wannan ne mafarkin Nasir, yana son komai ya kasance na wayewa da ilimi.
Cikin murna da ɗoki Jalila ta haɗa kayanta, tana murnar za ta koma gidan siya Nasir da zama, za ta dinga ganin sa ko da yaushe. Motar Alhaji Badamasi suka shiga, Malam Ibrahim ne a gaba, sai Hajja da Jalila da Nura, sai Nasir da ke gefe ya haɗe rai saboda yadda Jalila ta saka shi a gaba da shirmanta na banza. Nura na kallon su, amma yana ƙunshe dariyarsa kada Nasir ɗin ya sauke haushinsa a kansa. Har gida aka kai su. Kafin Alhaji Badamasi ya koma Kano, sun tattauna batun karatun Nasir sosai, inda Alhaji Badamasin ya ce list ɗin farko ya kusa fitowa, kuma yana saka ran insha Allahu daga Nasir ɗin har Jabir za su samu gurbin zama ɗaya daga cikin ɗaliban Jami'ar Bayero, domin shi kansa Jabir ɗin yana da buri sosai duk da bai kai Nasir ba. Sun san juna domin Alhaji Badamasi na yawan zuwa da shi gidan Malam Ibrahim ɗin idan ya zo duba gona. Iyalansa ma sukan zo idan wani abin ya faru. Yau ɗin ma dan ba daga gida yake ba, daga Zaria ne, amma sun rabu kan insha Allahu direba zai kawo matarsa da yaransa su yi masa gaisuwa. Sosai Jalila ta yi matuƙar murna da farin cikin dawowarta gidan su Nasir, har murnar ta ta kasa ɓoyuwa saboda tana jin daɗi yaranta ta dawo kusa da Nasir ɗinta, yanzu ne za ta dinga ganin sa kullum tana farin ciki. Kasancewar dama a can Bichi ba a saka ta a makaranta ba, hakan ya sa Malam Ibrahim ya yanke shawarar Nasir ya je makarantar da Nura yake karatu ya yi mata registration. Haka kuwa aka yi. Washe gari Nasir da Nura suka kai ta, aka saka ta a primary 2, shi kuma Nura a lokacin yana SS2 ne. Tunda aka sa Jalila a makaranta, kullum sai Hajji ta lallaba ta da ƙyar take tafiya, kuma koda ta je ba ta aikin komai sai wasa. Dan Jalila akwai ta da mugun san wasa, kwata-kwata ba ta ƙaunar karatu, saboda haka babu abin da take iya ɗauka a karatun da ake koya musu. Ai da ta je makarantar kullum a haka take dawowa gida, sai ma guzurin kayan wasa da take jidowa ta dawo musu da shi gida. Ita kuwa Hajja tana gani, amma bala'in san da take mata ya hana ta ganin laifinta, balle ta kwaɓe ta ko ta yi mata faɗa, saboda tana tausayinta don ita marainiya ce. Ga tsananin ƙaunarta da take yi har ba ta son ta garanta ya ɓaci ko kaɗan. Ji take yi da Jalila sosai saboda ba ta da ya mace a gabanta, gashi ta ɗora dukkan wata kulawa da tattali a kanta. Komai nata na Jalila ne, ba ta taɓa yin laifi a wajenta, duk abin da take so shi za ta yi. Hajja ba ta son takura mata ko faɗa ba ta son a yi mata. Idan tana abu, Nasir zai tsawatar mata, sai Hajja ta hana, ta ce ya ƙyale ta, ai marainiya ce, ko kuma ta ce idan ta girma ta ƙara wayau za ta daina. Shi kuwa Nura daman ɗan tsokanar ta ne, ba sa ga maciji. Kullum sai dai yayi ta tsokanar ta yana ce mata ai Nasir baya son ta, ita kuma sai ta yi ta rusa kuka haɗi da ihu tana cewa ita matar Nasir ce. Hajja ta yi ta lallashinta amma ta ƙi yin shiru, har sai idan Nasir ya zo ne da kansa ya lallashe ta kafin take yin shiru, saboda idan ba shi ne lallashe ta ba sai ta wuni tana kukan. Shi kuma hakan yana bala'in ƙona masa rai saboda gabaki ɗaya yarinyar ta takura masa, tana addabar rayuwarsa. Gashi baya son hayaniya, amma ko abu yake yi sai ta san yadda ta yi ta zo ta yi ta damunsa da surutun ta marasa kan gado. Shi kuma gashi muskili, kwata-kwata baya son damuwa da abin da zai takura rayuwarsa. Dan baki ɗaya wani lokacin magana ma kanta wayar furtawa take masa balle surutu. Ita kuma Jalila bata iya gane hakan ba balle ta ƙyale shi ta fita harkarsa. Sai ma ƙara nanike Masar take yi kullum tana faɗin ita matar Nasir ce. Bayan wata ɗaya, kwatsam ranar wata Litinin list ɗin su Nasir ya fito, aka ba su admission. Bayan an ba su admission ne Alhaji Badamasi da Jabir suka zo garin domin faɗa wa Malam Ibrahim. Malam Ibrahim da Hajja sun yi murna sosai kuma sun nuna farin cikinsu. A nan ne Alhaji Badamasi ya nuna musu ya kamata Nasir ya koma Kano gidansa da zama, saboda a nan biyu ke ne, sai su dinga zuwa tare da Jabir tunda kowanne an ba shi course ɗin da yake so. Shi Jabir mass communication ne, shi kuma Nasir accounting, saboda yana so ya zama ma'aikacin banki shine burinsa. A ranar Nasir ya tattara kayansa ya yi sallama da iyayensa da ƙaninsa Nura bayan sun yi masa fatan alkhairi. Jalila kuwa da ƙyar aka iya ɓamɓare ta daga jikinsa da ta makale tana gunjin kuka da ihu. Ya samu ya fice daga gidan, suka shiga motar Alhaji Badamasi da direbansa ya kawo su a ciki. Suka ɗauki hanyar komawa cikin garin Kano. Tunda Nasir ya bar Gwarzo, kullum Jalila cikin kuka da damuwa take, duk ta bi ta tashi hankalinta da kuma ɗagawa Hajjana ta hankalin ta hana ta sukuni da nutsuwa. Dan ga baki ɗaya Jalila ba ta iya cin komai sai da lallami da lallashi kafin Hajja ta samu da ƙyar ta bata abinci. Shi ma kaɗan za ta ci ta ture ta ce ta ƙoshi. Duk abin da Hajja ta san zai saka ta farin ciki ta yi mata, amma ta ƙi sakin ranta. Sai dai ko da yaushe ta dame ta da zancen ita a kai ta wajen ya Nasir ɗinta.
Shi da kansa Nura ya tausaya wa halin da take ciki, a ransa kuwa mamaki yake yi yadda yarinya karama kamar Jalila ta iya saka wa zuciyarta so irin haka. Shi kuwa Nasir yana can Kano cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, babu abin da ke damunsa, karatunsa kawai ya sa a gabansa, ya mai da hankalinsa, babu ruwansa da wata damuwa. Shi dai kawai ya ga cikar burinsa shine abin da ke ransa. Bai da lokacin komai da kowa sai na karatunsa, don haka idan suka fita tun safe suka shiga makaranta, wani lokacin sai dare sannan suke komawa gida. Alhaji Badamasi yana da yara huɗu a gidansa, namiji ɗaya, uku mata. A cikin 'ya'yan nasa akwai Jabir, shine babba, sai mai bi masa Safna, sannan Safina da kuma Sakina. Kowace a cikin su da irin halayyarta, haka kowace da yanayin rayuwarta, amma yanayin rayuwar Safna ta yi daban da ta sauran, domin ita 'yar gayu ce sosai, gashi ta jiƙu da boko, ta waye, komai nata da aji take yin sa, ga ta 'yar son kyale-kyale ce da son harkar girma, don ta fi duk sauran kannan nata ɗagawa da sanin rayuwa. Komai na harkar girma da aji ta san shi, ita ba ta yarda da karanta ba kwata-kwata, don ba ta son dukkan abin da zai iya zubar mata da aji. Tana da son kanta sosai, ba ta son dukkan abin da zai kaskantar da ita. Ita ke bi wa Jabir, amma wani lokacin ji take yi kamar shine ke bi mata, saboda yadda take jin kanta a sama, kuma take ɗauka daidai take da kowa saboda wayewarta da buɗewar idanu. Duk da lokacin ba wani nisa ta yi a karatu ba, tana SS2 ne, amma idan ka ganta sai ka ɗauka 'yar jami'a ce saboda yarari da ɗaukar kai. Duk lokacin da Nasir ya dawo gidan Alhaji Badamasi da zama, Safna ta gan shi ta ji yayi bala'in burge ta, don tana matuƙar son namiji ɗan gayu mai ji da kwalisa, uwa uba kuma ga muskilanci. Tunda ta gan shi ta ji yayi mata. Haka kuma shi ma a ɓangaren Nasir, Safna ta burge shi sosai saboda ya lura da yarinyar tana da wayo da ƙoƙari, gashi ba ta son raini, ga ta yar gayo da son kyale-kyale, shi kuma dama yana da son ya ga mutum ɗan gayo wayayye, ba kamar irin Jalila ba 'yar ƙauye, ƙazama ba ƙauye mara nutsuwa da son karatu sai shirme. Shi fa dama bai taɓa santa ba, tausayinta kawai yake yi, shi yasa idan tana shirmanta na ita ce matar Nasir yake ɗaukar abin a wautar yarinta kawai da ƙauyanci da suke damunta, dan shi bai taɓa jin yarinyar ta burge shi ba. Hasali ma shi haushinta yake ji saboda rashin son karatunta. Gadangadan Nasir da Jabir suke karatunsu, sun mai da hankalinsu baki ɗaya kan abin da suke yi. Burin kowanne daga cikinsu ya cimma burinsa. A can Gwarza kuwa Jalila har yau tana nan a yadda take, ba ta ƙaunar karatu, yanzu ma kwata-kwata ta daina zuwa makarantar. Ita kuma Hajja ta sa mata idanu saboda ba ta son dukkan abin da zai takura mata, tunda ta yi lallashin da lallamin, ta yi bambakin, amma ta ƙi. Kawai sai ta sa mata ido ta ƙyale ta don ba ta son ɓacin ranta. Nura ma yayi yayi amma ta ƙi, har ya gaji ya ƙyale ta. Gashi Hajja ta hana shi tsawatar mata, shi ma kuma Malam Ibrahim ya saka musu ido saboda ya lura da Hajja ga baki ɗaya ba ta son laifin Jalila, shi yasa ya fita harkar su domin ya san wata rana ita da kanta za ta nemi karatun. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet.